To kaji, alhamdulillahi, sai dai a gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala bayan wata gagarumar nasarar da sojawan Najeriya suka ci wajen ragargazar al'ummar Bello Turji da kuma dukkanin waɗansu 'yan ta'adda da suke aiki a ƙarƙashin Bello Turji Kacalla. Sai yanzu ma wata gagarumar nasara sojojin Najeriya suka yi. Bayan da sun yi gagarumar nasarar kuma, sai addu'o'in mutanen gari suka ƙara yin nasara a dangane da sauran 'yan ta'adda waɗanda suke cikin dajika, wanda yanzu haka 'yan uwansu sun fara ɗaukar makamai wajen ganin cewa sun fara yaƙar su Bello Turji da kansu da kansu. Yanzu yanzu wata sabuwar ƙungiya ta ɓulla a cikin ƙasar ta Najeriya mai kirarin kare haƙƙin talakawan waɗanda ake zalunta, ake kashewa, ake fyaɗe, sannan kuma ake karɓar kuɗin fansa, wanda suka nuna cewa su ba sa goyon bayan al'amuran da su Bello Turji suke yi ko ɗaya. Wannan magana ta su Bello Turji da cewa suna yin jihadi a cikin ƙasar Najeriya zance ne. Duba da a zamanin annabawa ma ba a irin yaƙi idan da mata da kuma ƙananan yara, wanda sai kuma a wannan lokaci sai a ce shi kuma Bello Turji yana kashe manyan, yana kashe mata, sannan kuma yana kashe su kansu ƙananan yara. To lalle babu shakka haƙiƙa akwai lauje cikin naɗi a dangane da ta'addancin Bello Turji, kuma yana kiran hakan da jihadi. Sai wasu mutanen suke ganin cewa haƙiƙa duk rayin imanin Bello Turji ba zai yi wannan abin shi kaɗai ba, sai dai dole idan akwai wata dafawa ta waɗansu manyan da suke cikin ƙasa Najeriya ake daɗa buson mai da a ita kanta zuciya ake cewa yayi abin da yake so. Hakikanin gaskiya, a daidai wannan lokaci an yi farin ciki, an yi murna bisa ga ganin yadda wata sabuwar ƙungiya ta ɓulla mai yaƙi da shi kansa ƙwararren ɗan ta'addan ƙasar Najeriya Bello Turji, wanda a yanzu haka aka fara jiyo ƙanshin mutuwar Bello Turji Kacalla, duba da dama ya tsallake da ƙyar a hannun sojawan Najeriya bayan artabun da aka tafka, aka tabbatar da cewa har da ɗansa na cikinsa aka kashe a wannan artabu, wanda kuma aka kashe manya-manyan yaransa waɗanda suke na hannun damansa ne guda bakwai. Hakika wannan al'amari ya yi matuƙar faranta mutane. Sai kuma daga bayan an yi hakan, yanzu haka su ma wa'annan sabuwar ƙungiya suka fito suka nuna cewa su ma fa Fulani ne, haka zalika 'yan uwansu Bello Turji ne, sai dai su kuma ba sa tare da irin ɗabi'ar Bello Turji. Sai muka hango su da wasu tarin makamai dam a gabansu, wanda suka tabbatar da cewa sun kama wa'annan makaman ne a hannun 'yan ta'addan. Haka zalika kuma yanzu suka fara wannan fafutuka da neman 'yanci wajen ganin cewa an daina zubar da jinanan al'umman da basu ji ba basu gani ba, a matsayin ana kiran hakan da jihadi. Lallai hakikanin gaskiya Bello Turji ya ɗebo ruwan dafa kansa a daidai wannan lokaci. Duba kuwa duk inda ka duba yanzu zaka ji irin maganar da ake yi ita ce ta Bello Turji ya sha baƙar wahala, sannan kuma ya karɓa a jikinsa. Hakikanin gaskiya muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ci gaba da nuna mai ƙarshen sa. Wannan dai yawan Fulani 'yan uwan Bello Turji sun nuna cewa ba sa tare da ɗabi'ar Bello Turji, haka zalika ba sa tare da aniyarsa, tunda shi burin sai ya zalunta ya kuma cuta ya kuma kashe na kashewa. Wato dai ko aiko su aka yi akan ya kashe-kashen nan, iya kisa-kisan da zai yi kenan a cikin ƙasar ta Najeriya. Ya kamata ya rilas haka, idan kuma har ba zai ba, to lallai babu shakka sun shirya ɗan bar yaƙarsa sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Kuma hakan ya tabbata ne bayan ganin waɗansu tarin muggan makamai da suka kwata hannun 'yan ta'addan, wanda kuma sun tabbatar da cewa sun kashe 'yan ta'addan da yawa, wanda kuma suka ce yanzu suka fara, su ba sa goyon bayan zalunci ko kaɗan. Bello Turji yana kiran hakan da suna jihadi, yana cika aljihunsa da kuɗin fansa, sannan kuma yana kashe rayukan mutanen da basu ci ba basu gani ba, yana haiwa abokan gaba da sunan cewa yana jihadi. Ƙasar Najeriya ta zura masa ido, gwamnatin ƙasar Najeriya ta zura masa ido tun da yana cin karensu babu babbaka. To yanzu da gwamnatin da su kuma sun ga gabaki ɗaya yanzu an taso ba Bello Turji, shi Bello Turjin shi kaɗai ake so a yanzu a ga ƙarshensa a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda hakan kuma zai matuƙar kawo 'yan Najeriya sauƙi da kuma sassauci na irin abubuwan da suke fuskanta a cikin ƙasar ta Najeriya. Duba da yanayin yadda suka tabbatar da cewa Bello Turji shine tseko kuma shine mutumin da ya zamo kamar ƙaya a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ya hana kowa sakat, babu wani suna da yake amfani yanzu a sunayen 'yan ta'adda da suke a arewacin Najeriya an bayan Bello Turji. Daga ka ce Bello Turji Kacalla, babu wani gida da ba a san Bello Turji Kacalla ba. Duba da idan ɓannarsa bata zo gidan ba, to lallai babu shakka ta je gidan maƙwabta, ko dai bata je gidan maƙwabta ba, to lallai babu shakka ta je jihar maƙwabta. Irin wannan cin mutunci da kuma wannan zalunci da Bello Turji Kacalla yake yi yasa Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya amsa addu'ar talakawa bayan Allah. A yanzu haka ya turo wata ƙungiya wacce take tasin sirrin Bello Turji ciki da bai, sannan kuma 'yan Fulani ne 'yan uwansa waɗanda aka taso tunka tunka suka ce su dai lalle babu shakka za su ɗaukaka kalmar Allah ne wajen ganin cewa sun yaƙi Bello Turjin da dukkanin waɗansu waɗanda suke ɗaurewa Bello Turji Kacallan baya a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda suka tabbatar da cewa sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Ba su taɓa.
Barin Bello Turji ya zauna lafiya ba, tunda shi ma bai bar talakawa al'ummar ƙasa Najeriya sun zauna lafiya ba. Daidai wannan lokaci za su nuna Bello Turji da menene ake a da ruwa ne ake yin shayi. Hakikanin gaskiya kuma sun fara nuna mai, duba da yanayin yadda yanzu haka suka kashe 'yan ta'addan Bello Turji wanda suka yi kiyasin akalla sun kai guda 20, da kuma bayan sun raunata waɗansu akalla sun kai mutum 30 wanda suka sha da ƙafarsu, sannan kuma sun kwaci bindigogi akalla sun kai 15. Bayan da suka kwaci bindigogin kuma sannan sun kwaci waɗansu manya-manyan makamai su ma waɗanda ake sarrafawa da hannu, da wuƙaƙe da kuma adduna, sannan kuma da bama-bamai. Wannan ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci lalle babu shakka an ɗaura wa Bello Turji, sannan kuma an tashi tsaye da tsayin daka. Dai kuma babu shakka ba za mu ce wannan wata nasara ce wacce mu muka samu da kanmu ba, in banda Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya nufi haka. Allah shi ne ya bada wannan nasara da aka yaƙi Bello Turji, har ma ya fito da wata sabuwar ƙungiyar a dangane da su kansu 'yan uwan Bello Turjin. Suka ga cewar ba za su iya raga Bello Turji ba, su ma sai sun tashi sun ɗauki makami, sannan kuma idan suka ɗauki makamin za su tsaftace duk irin badakalar da Bello Turji yake. Yanzu ma haka su sun fara roƙon gwamnati Allah da Annabi akan cewa ta ban masu Bello Turji, su kaɗai sun isa da shi, ba ma iya Bello Turji ba. Duk wani mai ikirarin zalunci a cikin ƙasa Najeriya lallai sai sun ga bayansa in dai har shi ɗan ta'adda ne. Ba su taɓa bari ta'addanci ya yi suna ba, saboda su Ubangiji Subhanahu wata'ala shi suke bautawa, sannan kuma shi ne suke tsoro, sannan kuma suna tsoron haɗuwarsu da Ubangijin Subhanahu wata'ala. Don haka ba za su taɓa bari suna da ƙarfinsu, suna da dukiyarsu, suna da makamansu, su bari su gani ana ci gaba da zalunci a cikin ƙasa Najeriya. Sun ce ba za su fuskanta ba, saboda su suka fi kowa sanin wane ne Bello Turji, kuma sun fi kowa sanin tarihin Bello Turji, sannan kuma sun fi kowa sanin menene haɗarin Bello Turji, kuma su ma suna da nasu irin haɗarin. Idan ya shirya to su ma sun shirya. Wannan maganganu da suka fito suka yi haƙiƙa ya faranta al'umma, yayin da suke ihu suna kabbara suna ƙara kamar yadda shi Bello Turji shi ma yake a nasa bidiyoyin. Sai dai kuma ɗabi'ar su ta sha bamban, duba da su kyakkyawar ɗabi'a ce da kuma manufarsu akan ƙasa Najeriya da kuma dukkanin waɗansu al'umma da suke zalunta. In sun ce fa babu zaman zalunci in dai ga Bello Turji ne a cikin wannan ƙasa ta Najeriya, sai sun ga sun kawo ƙarshen Bello Turji da dukkanin wata alaƙa da yake da ita da waɗansu 'yan ta'adda, sai sun tabbatar sun yanke ta, wanda suke ƙoƙarin raba shi da duniya idan har sun haɗu da shi. Aliyu a daidai wannan lokaci za mu iya cewa Bello Turji yana cikin wani ƙalubalanci, yana cikin wasu ƙalubale, kuma yana cikin tsaka mai wuya, sai dai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Domin kuwa yaƙar Bello Turji a daidai wannan lokaci hakan zai matuƙar faranta wa mutane a ce waɗanda suka fi sanin wane ne Bello Turji su ne suke yaƙarsa. Kaga kenan za mu iya yi masa hangen nasara, duba da irin wahalhalun da ake sha a ƙasa Najeriya ta fuskantar ta'addanci. Ta'addanci yana ɗaya daga cikin abin da ya rusa tattalin arzikin Najeriya, kaga kuwa ya kamata a ce an yaƙi da shi. Lallai babu shakka yanzu gwamnati ta sha zamanta, sai dai kuma ita ma gwamnatin muna so ta taimaka wajen ganin cewa an haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yaƙar 'yan ta'addan. Masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan sabuwar ƙungiyar da ta fito wajen ci gaba da gargazar 'yan ta'adda tare da samun nasarori akan 'yan ta'addan. 'Yan ta'adda yanzu haka sun yi shiru, sannan kuma sun tabbatar da cewa Allah Subhanahu wata'ala ya ga damar kawo ƙarshen su. Dama Allah idan ya niyyar abu babu wanda ya isa ya hana shi, idan kuma ya bai so ba babu wanda ya isa ya sa shi. Allah ka ci gaba da yi mana mai kyau don.